Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shirin matasa na wannan mako shiri ne na musamman inda muka samu halartar taro na musamman a jihar Kaduna da ƙungiyar matasa ta Arewa Consultative Forum ta tara, ko kuma in ce ta gudanar. Ku biya mu cikin shirin don ganin irin abubuwan da muka tattaro muku daga wannan taro. Ai kallo lafiya. Matsalar rashin aikin yi a Najeriya, ƙasar da take da mafi yawan tattalin arziki a nahiyar Afirka, abu ne mai matuƙar tsoratarwa. Kamar yadda alƙalumar ƙidaya ta nuna, Najeriya na da yawan adadin 'yan ƙasa sama da miliyan 167. Kashi 50 daga cikin wannan adadin kuwa matasa ne masu shekaru 15 zuwa 34. Bankin Duniya ta ƙayyade adadin rashin aikin yi na Najeriya zuwa kashi 80. Hakan na nufin kashi biyu cikin uku na adadin matasan ƙasan kenan. A kowace shekara, jami'o'i daga sassa daban-daban a faɗin Najeriya na yaye dubunnan ɗalibai. Amma abin takaicin shine, da yawa daga cikin waɗannan matasan suna shiga mawuyacin hali sakamakon rashin samun aikin yi. Hakan kuma yakan ingiza matasa da dama da su nemi kuɗi ta kowace hanya, har da wadda zai iya kai su ga halaka, irin su sata, yawon banza, safarar miyagun ƙwayoyi, fashi da makami, har da damfara. Yawan irin waɗannan matasa ya sauwaƙa wa 'yan siyasa da masu muguwar aƙida damar amfani da matasa wajen haifar da hatsaniya da rushewar zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. A kan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, matashi zai iya salwantar da rayuwarsa wajen bari a yi amfani da shi a aikata mummunar laifi. Matsalar rashin tsaro da kuma rashin aikin yi sun yi ma al'umma katutu, musamman ma a yankin arewacin Najeriya. A dalilin haka, ƙungiyar Arewa Consultative Forum Youth Congress ta shirya taro na musamman mai taken Arewa Youth Economic and Security Summit. Taron da aka yi wa taken tayar da komaɗar harkar cimma nasara ta hanyar samun cikakken tsaro da kuma ba da tallafi wajen samun bunƙasar tattalin arziki. Taron ya zama kafa da ta haɗa matasa daga jihohi 19 na arewacin ƙasar nan, inda suka haɗu don tattauna matsalolin matasa da kuma gano mafita.
Manufan shi shine ɗinke Arewa. Ɗinke Arewa da kuma nuna ma yaran youth na Arewa yadda za su samu abin yi. Wanda wannan kuma manufarmu muna so ne mu kuma koyar da youth ɗin Arewa cewa in dai za a samu zaman lafiya a wurare kamar Borno har a wuce Kebbi, Sokoto, Jigawa, har a je Kwara, Kogi, to dole sai matasa sun tashi daga barci. Magana shine duk abin da ka ga da bai kamata ba. Yau kun zo kun ga yaran da suka taru a nan wurin yau, yara dubu ɗaya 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 har wajen 5,000 daga jiya har yau sun zo. Wannan yaran sun zo matasa ne, maza da mata da kuma har da matan aure. Sun zo sun cika fom yau, sun yarda sun ba da namban wayansu, kuma za su ba da haɗin kai ma gwamnati ta fannin ba da information, a tabbata cewa in akwai duk abin da zai kawo rashin zaman lafiya, gwamnati sun sani da wuri kamun abin ta ɓaci. Banda wannan kuma mun duba mun gane cewa matasanmu suna shan wahala, ba aikin yi. Amma yau a nan wurin kun ga shi representative na Bank of Agric ya zo, ya ce akwai kuɗi biliyan 1 1 1 har 50 wanda matasa za su je su ansa aro, ko 100,000 zuwa har biliyan 1 suka ce. In dai kana da abun yi, noma za ka yi irin na kaji, ko kuwa kiwon kifi, ko kuwa za ka je ka yi noman rake, duk abin da kana so ka yi, kuɗin akwai. Amma dama abin da ya hana mu a Arewa matasa samun irin wannan kuɗin shine rashin sani. Misali, wata guda, wata 3 da ya wuce, gwamnati suka ba da kuɗi har biliyan 1 cewa in na mace a cikin Najeriya tana so ta shiga cikin harkar ɗinke-ɗinke kamar tela kenan, za ta yi ta je ta ansa aron kuɗi. A cikin Arewa ne na sami mata sun fi 500, na tambaye su ba su ma san da wannan kuɗin ba. Amma ana shan wahala kullum. Wata ma tana buƙatar keken ɗinki babu. Saboda haka mu mun gane cewa matsalan da ke sa Arewa ba su samun wannan kuɗin shine rashin sani. Magana na biyu kuma shine yadda za su tsara wannan takardar, wato proposal, business plan da za su yi su ba ma banki.
To, mu mun kawo waɗanda sun kwarance a cikin wannan abun, suna zama a America, a London, a Abuja, a Lagos. Akwai 'yan arewa a ciki, akwai kuma Yorubawa da kuma Inyamurai a ciki. Mu mun riga mun ce to, mu a matsayin mu na Arewa Consultative Forum Youth Congress za mu biya su. Amma duk matashi a arewa wanda ya zo ko ta zo tana bukatan a taimaka mata saboda ta samu kuɗi ta yi wata sana'a, to a yi mata wannan takardar kyauta. Amma mu ya ne za mu samu namu kuɗin? In yanzu kana bukatan miliyan 1, dama za ka ba ma shi consultant wajen 200,000 da abu, ya maka takarda, ya maka komai da komai, ya maka proposal. Amma muka ce to, kai wannan takardar kyauta, amma in mai shi ya samu kuɗin ko na ɗan 100,000 ne sai ko 50,000, sai a ansa a wurin mai shi. To, in mutane da yawa suna hakan nan, to akwai abin da zai zo mana cikin wannan ƙungiyar, saboda mu samu muna taimaka ma arewa da ita. Kuma at least ya fi sauƙi, saboda in baka da 250,000 za a baka kuɗi tukuna kafin ka ba da abu kaɗan a ciki. To, wannan shine abin da muka yarda da su consultant da suka shigo, kuma sun yarda, saboda in za su samu ko 10,000 10,000 ne a wurin mutum ɗaya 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 ɗaya, in sun iya sun ma mutane 1,000, ka san ba kuɗi ƙarami ba ne. Haka su ma da shike akwai volume, ya fi musu kyau. Abin da muke yi kenan. Yanzu dai kaga mun riga mun ɗauka data, mun ɗauka namban waya da email da kuma adireshi na duk wanda suka zo wannan wurin. Yanzu a wannan sati mai zuwa ma za a musu waya. Kuma waɗanda suka nuna so cewa suna so su koya ɗinki, ko kuwa suna so su samu kayan ɗinki, ko kuwa kuɗi su sai keken ɗinki, ko kuwa noma za su yi, ko kuwa za su yi ICT ne, ko me za su yi, to mu za mu fara koya musu, za mu kuma fara taimaka musu. A jiya kana nan wurin, kun ga yanda wani ya taso ya ce shi yana buƙatar laptop, cewai yana buƙatar laptop computer. Nan da nan muka ɗauka, wani yana nan wurin ya bashi, aka ba da computer kyauta, kyauta aka bayar. Wani kuma ya ce yana buƙatar kyamara saboda ya fara yin hoto. A nan aka yi ordering HD camera mai kyau, mai yin video da kuma mai yin hoto. Kaga an fara kenan. Hall 7 sun zo nan kuma suka ce su za su taimaka mana da youth center inda za a na koya harkokin sana'o'i daban-daban a cikin arewa a wuri guda biyu. So mu yanzu za mu zo na as matasan arewa, za mu zaɓi wurare guda biyu wanda za a gina wannan.
Gaskiya na farko rashin aikin yi, na biyu rashin ilimi, na uku rashin sana'a yi. Idan ana so a sha kan wayannan abu, manyanmu arewa da suka sata kuɗi, don sun yi sata arga Allah, su dawo da kuɗin nan a yi ma 'yan arewa aiki da shi. Na farko kenan. Na biyu, mu matasa, matasan arewa, mu bar yaba ma wayanda muka tabbatar suka sata kuɗi, don mun san su. Wanda yake hawa motar miliyan 10, 11, motar miliyan 20, miliyan 100, har ga Allah ba kuɗin shi ba ne. In sana'a ya yi, bai zai doki wannan kuɗin ya siya mota ba. A haka mu da muke matasan arewa, mu fita harkansu, mu nuna musu cewa mun ki jininsu, don su bar wannan satan. Abin da aka ba su mana aiki da shi, sai mana aiki da shi, don a samu wutan NEPA, a samu ruwan sha, don akwai gurare da dama da babu ruwan sha saboda wannan cin hanci da rashawa. Kuma Allah ya yi mun samu shugaban kasa da kaman zai yi aiki, don ba za mu ce eh muna da tabbaci zai yi ba, sai ya yi mun gani sai mu ce eh ya yi din, amma muna tunani zai yi aiki. To, muna gan cewa idan za a matasan first of all za su guje wayannan mutane masu sata kuɗi, su gina manyan-manyan gidaje, su tura yaran su Turai karatu, mu ki su don menene, su dawo su fara yi mana amfani da wayannan kuɗin da yake halal nan yan arewa ne, to zai taimake arewa sosai kuma zai taimake matasan arewa.
Babban matsalar da take addabar yanki da kuma su kansu matasa, na farko dai shine matsalar tsaro da ta addabi al'umma gaba ɗaya. Na biyu kuma sai rashin wayewar kai, kusan in ce rashin ilimi kenan, rashin wadatuwar ilimi akan harkokin yau da gobe da kuma shi kanshi ilimi akan harkar tsaron. Sannan kuma sai matsala na tattalin arziki, wanda shi ma abu ne gaskiya babba wanda yake addabar wannan yanki namu. Waɗannan su ne manya-manyan matsaloli da suke addabar matasa da kuma al'umma na wannan yanki namu da muke ciki. To, abin da za a yi wajen shawo kan waɗannan matsaloli.
Na farko dai shine shi harkokin nan gaba ɗaya da na ayyana, matsaloli da ya shafi kowa da kowa. Saboda haka ba za a bar wa gwamnati ita kaɗai ba. Abu ne wanda ya shafi al'umma su kansu da hukumomin tsaro da ita kanta gwamnati. Matsala na tsaro abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Ya kamata a wayar da kan mutane su farga da zarar an ga wani motsi waɗanda ba a gane wani irin motsi ba ne, a sanar da masu unguwanni, su kuma masu unguwanni su sanar a sama, saboda su kuma su sanar da masu hukumomin tsaro da suke kula da waɗannan yankuna, saboda nan da nan a yi maza a yi maganin kowane irin barazana ne zai iya tasowa ga ci gaban al'umma. Ɓangaren ilimi kuma, su kansu iyaye ya kamata su ƙara jajircewa su gano alfanun wannan ilimi, saboda yanzu an riga an waye duniya gaba ɗaya, wanda bayi da ilimi an bar shi a baya. Dole ne a motsa, a tashi, a tabbatar an sa 'ya'ya daga matakan ilimi tun na farko wanda aka fi sani da primary. Bayan an shiga islamiyya an koyi harkoki na addini, sai a sa yaro a makarantar primary. Yana zuwa primary ma yana zuwa na addinin. In ya gama, ƙoƙari a daure, kar a ga abin da za a kashe, a sake tura shi secondary. Ko da ba secondary kusa da inda yaro yake zama, a ɗauki wannan responsibility da Allah ya ɗora na tarbiyyantar da yaro a hannun iyaye, a tabbatar da cewa an tura shi ya tafi secondary, bayan secondary ya ƙara ci gaba, ya je har jami'a ya gama. Wannan shi zai sa yaron ya zama mai dogaro da kai, shi zai sa ya fahimci a yankin da yake ciki, ya fahimci al'umma yadda ya kamata, kuma duk inda ya je ya wakilci jama'a yadda ya kamata, irin wakilcin da ake buƙata a samu. Sannan kuma ita gwamnati ya kamata ta ƙara karkato da hankalinta, musamman tun da yanzu an samu canji na gwamnati, ya kasance wannan kaso 27 na tattalin arzikin ƙasa da za a yi budget da shi ya kasance an ware wa ilimi. In aka yi haka, za a inganta ilimin, makarantun za su samu isassun kuɗaɗen shiga, sannan ɗaliban da suka je suka yi karatu za su samu karatun cikin inganci, sannan kuma al'umma za su ci gaba gaba ɗaya. Wannan shine hanyoyin da nake ganin ya kamata a ɗauka. A ɓangaren tsaro kuma, ya kamata a ƙara inganta tsaron, a su jami'an da suke ba da wannan tsaro a ƙara kula da su, waɗanda suka samu haɗarurruka wajen gudanar da aiki a biya su hakkinsu a kan lokaci, a tabbatar kuma duk inda aka samu wani rahoto na wani barazana, ko ya yake, kar a rena shi, a yi maza a je a ɗau matakai da suka dace, saboda barin irin wannan abin shi yake girma ya zo ya haifar da matsala gaba ɗaya a wannan yanki.
Alewa, alewa, alewa.
Eto, manufan wannan shiri dai a yau shine, daga taken shirin zaka iya gani cewa an shirya shi ne don tattalo, don farfado da arzikin Arewa da kuma tsaro a Arewa, don taimaka ma matasa da kuma ci gaban Arewa. Burin wannan shiri shine muna so a samu ɗaurarren zaman lafiya a arewacin Najeriya. Wato don mun zauna mun fahimci cewa abin da ya kawo rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya shine matasa suna nan a zaune ba tare da sana'o'i ba, ba tare da abin yi ba. So wannan sai kasance cewa ana amfani da irin wannan damar, ana ba su wasu ƙananan kuɗaɗe wanda bai wuce su tashi su nema da kansu ba, har ake sa su cikin waɗannan mugayen ƙungiyoyi wanda suka sa Arewa ta ja baya a yau. Sannan kuma wannan shiri an shirya shi ne domin tabbatar da cewa bayan tsaro, matasanmu sun dogara da kansu, yanda za su samu sana'o'i, masu kuma wanda suke da sana'o'in already ana so su samu jari domin su tsaya akan ƙafarsu, yanda zai kasance cewa da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya tattalin arzikinmu ya bunƙasa, kamar yadda wasu ƙasashen duniya irin su China suka ci gaba a yayin da suka fuskanci cewa idan aka sa matasa suka shiga sana'o'in hannu, lallai wannan ƙasar za ta ci gaba. Eto, musamman dai a ƙarƙashin wannan ƙungiya, domin ƙungiyoyi ne da yawa suka zo suka taru suka haɗa wannan ƙungiya, kuma kowace ƙungiya da aƙidar da ta zo shine cewa idan har matasan Najeriya, musamman na Arewa, suna son ci gaban Arewa da Najeriya, ya zama dole su nemi sana'a yi. Gwamnati a duk duniya, babu wata gwamnati da ta taɓa ba mutanen ƙasar ta kaf aiki.
So duk wanda ya jira ya ce sai gwamnati ta ba shi aiki zai ma kansa wani abu, lallai ba inda zai je. So ya zama dole matasa su nema sana'an yi domin su ba da nasu gudunmawan ma kansu da kuma zangon da suke zaune da jiharsu da ma arewa ga baki ɗaya.
Alal hakika mun fuskanci matsaloli da dama. Abin da ya sa matasan kudancin Najeriya suka fi mu ci gaba shine shugabannin su suna ba su goyon baya, amma mu nan kan ba a mara mana baya, ana mana riƙon sakainar kashi. Ya za a ce abu irin wannan wanda zai taimaki matasa waɗanda ba su da aikin yi da sauransu, a ce za a yi kuma gwamnati da masu hannu da shuni ba za su taimaka wajen shirya wannan abu irin hakan ba? Maganan gaskiya babu daɗi, mun wahala sosai saboda da kuɗin aljihunmu muka yi wannan aikin, saboda muna kishin arewa. Za ka ji wa'yansu daga cikin manyanmu suna cewa Sardauna kaza ya yi kaza, Tafawa Balewa sun yi kaza da sauransu, amma ba su yin koyi da su. Shi yasa muke wahala da muke yi. So maganan gaskiya mun fuskanci matsaloli da dama wajen shirya wannan taron, amma cikin ikon Allah da cikin matasa waɗansu da suke da kishin wannan arewa da kuma shi shugaban ACF, ina nufin shi Alhaji Kumasi kenan, ya ba mu abin nan goyon baya sosai 100%. To da ire-irensu ne muka samu muka shirya wannan taron, kuma alhamdulillahi matasan da suka zo wannan taron sun gamsu kuma sun ji daɗi ga abubuwa da aka yi. Sai dai ɗaurawan da za a yi, dole mu nemi ainihin goyon bayan gwamnati na jihohin arewa gaba ɗaya da kuma shugabanni, saboda yara ne waɗanda yanzu an haɗa su da masana. Alal misali, waɗanda suke ƙere-ƙere irin alal kamar takalma, su jankuna, waɗanda suke yin sabulai da sauransu, akwai masana da muka haɗa su da su waɗanda time to time, lokaci-lokaci, zai riƙa nuna musu, za a riƙa samun report daga wajensu a kan ci gaba da suke samu a sana'arsu. Duk inda ake samun matsala za su kira wancan da aka haɗa shi da su, zai dan nuna musu, zai guiding ɗinsu akan hakan. To batan hakan akwai abin da muke son mu yi setting up da har za a iya sa mutanen nan kasuwa, saboda duk abin da za ka yi da baka da kasuwa inda za ka je ka sai da wa'innan abubuwan, to a banza yake. To ganin hakan ne muke ƙoƙarin ganin cewar batan koya musu da aka yi, dole a samu musu kasuwanni inda za a iya shigar da wa'annan abubuwan. To kaga ire-iren wa'annan gaɓoɓin ne muke buƙatan gwamnatocin mu su shigo cikin wannan abin. Tunda ake ban taɓa ganin inda matasa suka yi huɓɓasa wajen shirya abu irin wannan ba. So maganan gaskiya muna buƙatan gwamnatocin arewa su shigo cikin wannan al'amarin, su zo su taimaka wa wa'annan mutanen, saboda da zarar matashi yana da abin yi, maganan wai tunanin a shiga Boko Haram ko wani abin nan da hakan da ba ma zai taso ba, saboda marasa aiki ne ake ɗauka ake recruiting ɗinsu da har suke shiga irin wannan abubuwan. So maganan gaskiya muna roƙon su su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu, ko da ma da wa'yansu ƙungiyoyi ne waɗanda suke abubuwa irin wa'annan, domin a tallafa a taimaka matasa.
Mun dai organizing ɗin shi da cewa wai muna neman mu yi ma youths bayani abubuwan da ya kamata su yi wa kansu, ba lailai sai sun jira gwamnati ba ne gwamnati ta zo ta yi musu abu ba. Saboda a ta kan aikin hannu da su sana'a, shi yasa muka kafa youth summit ɗin. Eh, 'yan mata za su karu saboda kasan 'yan mata a ta kan gyare-gyaren kai da kuma irin su yin shampoo da sauransu, duk wannan aikin 'yan mata ne. Kuma yanda suka zo nan yanzu, mu dai mun dai gaya musu, mun ba su bayani yanda ya kamata su bi, kuma ya zama sana'ansu ya ci gaba, cin gaban sana'ansu. Zaman lafiyan dole in dan mutane na da aiki, ba wanda zai bar aikin shi ko kuma sana'a ya je ya wani hayaniya. Rashin aiki ne yake kawo faɗa kullum. Kuma a arewa dai zaman lafiya ne ya kamata mu samu, kuma mu mance da zancen addini, duk mu ɗaya ne.
Da farko mu da muka haɗu muka zauna mun gane akwai matsaloli ne a nan arewa tsakaninmu matasa. Matsalolin da aka samu na rashin aikin yi da kuma rashin zaman lafiya. Rashin tsaron nan da ake da shi a arewa, yawancin matasa ake amfani da su. Da muka ga haka muka ce to ya kamata mu haɗa kanmu, mu ba da gudunmuwanmu, mu wayar ma da 'yan uwanmu matasa kai, san yadda za su samu kashin kansu, kuma su taimaka musu san yadda za su iya kansu daga gurin mutanen da suke amfani da su don tashin hankali.
So yau idan ka samu matashi ya samu abin da yake so, misali yana da sana'a, ya san inda zai je ya yi abin, ya samu abin da zai lura da rayuwarsa, ka gan ba zai zo ya shiga abin da zai kawo tashin hankali a gari. So muka ga idan muka organizing, muka wayar musu da kai, zai taimaka. Shi yasa muka ce yau za mu tara su 'yan uwanmu matasa, mu gaya musu lokaci ya yi yadda arewacin Najeriya gaba ɗayanta ya kamata a daina rikice-rikice, a nema sana'a a yi. Kuma in an yi haka da zaman lafiya, tattalin arziki zai inganta.
To dama problem da muke samu a arewa, northern Nigeria, matasanmu ko da suna da passion ma abu ko suna da initiative, suna so su yi abu, ba sa iya su yi don suna tsoron farawa, don ba knowledge din. So wannan taron da aka yi, mun zo ne mu ga yadda za mu haɗu. Mun kawo experts wanda za su yi musu magana, su koyar da su akan yadda za su tafiyar da kasuwanci da su agriculture, da za noma kenan, da su agriculture, sai kuma entrepreneurship. To kasan mata a northern Nigeria, mu we've been subjugated, ba mu da voice, kuma mu ma muna tsoro. So wannan summit din mun yi ne mu kira mata, mun kira mata su fito, still mu koya musu yadda za su tafiyar da businesses ɗinsu. Kuma at the end muna da akwai training da za mu ba su. Mun riga da mun ɗauki data nasu da kuma abubuwan da suke so su yi. So ba zai daɗe ba, kwanan nan za mu tura musu mail, mu yi inviting nasu, mu yi training nasu akan abin da suke so su yi. Wasu su za su iya su yi sa'a su samu tallafi daga gwamnati. Za mu yi ƙoƙarin mu ga yadda za mu samu abin da za mu taimaka musu da shi. Ko kuma mun riga, ko da yake mun riga da mun rubuta ma gwamnati, mun ce muna son mu ga yadda za mu ba da funds support ma su matan nan, because ko da kana so ka yi, idan babu jarin, bayan da za a yi ka yi. Kuma muna koya musu yadda za su yi sourcing, za su nemi jari su fara tafiyar da businesses ɗinsu.
Alewa, alewa, alewa.
A taron, masu sana'o'i na zaman kansu sun yi baje kolin kayayyaki da dama da suka hada da fasahar sadarwa, noma, horarwa a fannin shirya fina-finai da yin takalma.
Now listen, we have put all of you, some of you that are into tailoring, some of you that are into bead making, some of you are into confectionery, some of you are farmers. We are going to break into a circle after now, a quick circle, and we are going to discuss because we don't want to stay beyond this. I'm sure this process will take too long, so that we will take our 10 minutes talk and move ahead. I think we can do that while that happens. Ladies and gentlemen, please help me welcome our next speaker all the way from Lagos. He will throw more light himself, please.
Ba wai na naka ba fa, na kasuwancinka, wanda ke da banki na kasuwancinsa, wanda yake da shi ya daga hannu.
For those that they don't have, that is starting.
Zuwa ƙasa. I'm doing a program koyi da gwani. Na je Kano, na yi na canja editor su. The last one Abuja na je na editing. So if I have you as a lady that we can sit down, ni ma ina da interest a editing. I can learn from where you are doing it. So
Kada wannan abin yana damu cin hanci, shirme, shirme. To garo dan uwa, wani dan uwan shi kwamishina, wani dan uwan shi wane, sai ka san wani, sai ka san wani. Wannan ka san wani muke so mu ce. Arewa kullum abin da ake gaya mishi, zan amfani da wannan dama. Kullum ɗan arewa abin da ake gaya mishi abu biyu ne: ko a ce maka wancan Kirista ne, a ce maka wancan musulmi. In musulmi ne, a ce maka wancan ɗan izala, a ce duk wannan kowa ya ina magana ka ci ka be able to
use it to make any money online. You understand? These are things that you can have to generate revenue for yourself individually. You understand? So we're looking at how to be able to like broaden your knowledge. That's why I told you I need serious minded people.
Matasanmu na Arewa suna da tsoro, lalaci da kuma rashin sa kai. Wannan abu da suke gani, magana ICT, ba wani abu ne aljanu ke yi ba, ba wasu mutane bane masu kai biyu. Wanda suke kamar misali service da muke amfani da su kamar su WhatsApp, Viber da mutane suke da Facebook da muke hawa muke visiting yau da gobe. So ya kamata a ce matasanmu na Arewa su sa kansu, su zama very innovative, su come up with solutions da za su iya yi. Wanda few of them da suke da seriousness da have the passion su yi wannan abun, we are ready to support them. Yau gashi yau ni dan Arewa ne, na sa kai na cikin wani abun, dan a matsakaici kakan samu Yarbawa ne a cikin wannan kasuwancin, sun fi mu sa kai a cikin wannan abun. So mu kuma ina shawo jawo hankalin matasanmu na Arewa su ringa patronizing ICT. They should put that, develop that passion, su learning kuma su sa kansu a ciki, su zauna, because yana son natsuwa, yana son training basically. So I'm looking up to that. ICT ya zama shine komai yau duniya. Duk abin da za mu yi rayuwar mu sai da ICT. Yau in za ka nemi dan wanka daga wani wuri, daga nan nan zan iya kira wani America. Technology ne, because ICT is a broad spectrum. Akwai GSM, akwai VoIP, akwai website, akwai e-commerce, akwai networking, akwai kuma training, akwai cloud computing. So in ba ta ICT ba za mu iya samu na communicate da juna ba daga nesa. Sannan kuma za ka iya samun kuma wani yana da kamar instant messengers ɗin da muke da su, su WhatsApp, su Viber, su Imo, su Snapchat, duka abubuwan ICT ne ke kawo shi. ICT na sa rayuwar mai zo da sauƙi. Akwai kamar wasu yara da na da su a Dubai, sun kama da wani solution wanda za ka yi wani hub mechanic village suka kuma da shi, wanda za ka iya magana, za ka iya duk inda kake a Nigeria. Sun je round, sun je sun ɗauki lambobin mutane, makanikai, registered mechanic, da kuma lambobin spare part dealers. So duk inda kake ka clicking button, za ka iya samu access da mechanic da ke close to you that you can communicate to. So kaga ICT na kawo ya sa rayuwa ya zo cikin sauƙi. Da communication da zaka ji sai ka tashi mutum ka aika shi wani gari kafin ya zo, amma yanzu daga minti 1 zan aika sako ya tafi cikin sakan ɗaya. So abin da ICT kenan. Sannan kuma akwai abubuwa da dama da suka zo yanzu da dole za mu yi amfani da shi. Ya riga ya zama part of rayuwarmu ICT, we can't shy away from it. Sai sa akwai opportunities da yawa a ciki. Shi abu ne da yau in kana da shi, if you are armed with it, you don't need the government. Baka bukatan wani ya zai ce maka ga inda zaka je ka ci abinci. You can be innovative. Zaka yi tunanin duk tunaninka. It's based on three things, ICT: dream, design and develop. So in dai ka riƙe wani abubuwan guda uku, kai dreaming about ideas, ko yau ka kalla sama ka ce wutan nan ta kama, ka kalla kasa wutan nan, you can develop it, you can design it and develop it. So kaga ICT yana da bada dama na kawo nesa kusa. Kamar misali ma kasuwanci nan da muke yanzu, kasuwanci ya zo mana da sauƙi yanzu with the coming up of Jumia, Konga da Yadala. Sun sa rayuwarmu na kasuwanci ya zo da sauƙi. Kana zaune a ɗakin ka yanzu zaka siya waya, zaka siya fridge, zaka siya TV, za a kawo maka har gidanka. ICT kenan, technology. So kaga yana sa rayuwarmu da sauƙi. Akwai wani yaro da na haɗa shi a America, ya kawo mana solution na e-health technology. Technology ne whereby za ka iya magana da daktanka, ba sai ka tashi ka tafi asibiti ba. Zai ganka telemedicine, za ka yi prescribing to medicine, zai aika maka da medicine din kuma wannan prescription din za ka siya kuma ka biya, a aiko maka da shi kuma a gida. In wani first aid ne kake buƙata there and then, ba sai an ɗauke ka fa ba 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 an kai ka da zaka je ba, za a baka basic knowledge da zaka samu to be able to caution yourself. So kaga ICT yana taimako sosai a dama, ya zama part and parcel of us, we can't shy away with it. So abin da nake dubawa shine ina jawo hankalin yaran mu na matasa su sa kansu a cikin wannan abu. Ba wani abu ba ne ba, su cire tsoro, su cire gani cewa kaman a wannan abu na wani category na wani mutane ke yi. A'a, su ma za su iya. Ka creating ka tunanin, okay, menene zan iya? Ni zan zama developer ne, zan build website? A'a. Ni zan zama networker ne? A'a. Ni zan zama programmer ne? A'a. Ni zan zama mobile application developer ne? Ni zan zama cloud computer expert ne? Ni zan zama web security expert ne? Ni ina son zan in VoIP ne? Ina son yin telephony ne? Ina son yin ta kan GSM ne? Akwai various ways za su iya yi.
Da kuma wata nadama da nake da ita, nuna muku mahimmancin ka riƙe sana'a, ba irin na hannu. A na fito gidan yawa, ma'ana in aka ce maka gidan yawa Arewa, ka san 'ya'ya da yawa, mata da yawa, gwagwarmaya kala-kala. Amma abin da ya bani mamaki da kuma nake ta nadaman shi har yanzu, da na tsaya na yi ta wasa ina ta tunanin Bokon nan shi zan yi daga nan in miƙe in zama in na rabu da sana'a. Maganin da nake da ku, wanda ya tura ni makaranta tun daga primary har jami'a har na yi masters, wallahi makanike. Kuma maganin da nake muku yanzu, duk gidanmu ba mai arzikin shi, ko mai ka ɗaga na kuɗi wallahi zai siya, ko da nawa ne, filaye, gidaje, komai, duk abin da kake tunani. Ban yi nadama ba don na yi boko, amma na yi nadama da na yi sakaci ban koyi sana'a.
Gaskiya alfahar mutum yau a rayuwa na ce yana sana'a ko aikin yi. To, duk sun yi jawabi, har yar uwana wannan duk ta yi jawabi. Idan sana'anka ne wannan, ya kake yin shi? Kuma in kana son ka yi shi, ta ya za ka fara? Da yawan ba za mu ɓoye ma juna ba, muna yin sana'an nan ne kawai hannu baka hannu ƙwarya, babu jari, ana yin shi kaɗan kaɗan ne, kamar in ce ana ci da barazana ne kawai. So I believe taron da muka yi nan ba mun taru bane kawai kowa sa riga ko kuwa a zo a sha tea ne ko a ci abinci ko ya watsa. A ya kamata a ce mutum ya karu ma da taron wannan da ake aiki. Kar ka je wani shaye-shaye, kar ka je wani roƙon ɗan uwanka. Za mu baka naira miliyan 1 ba da takardar komai ba, ko 500,000, babu takarda, ko na mace ko namiji, ba sai kin kawo takardar gida ko takardar wani gini ko wani ɗan uwanki ya yi miki barazana ko ya maka barazana ba. A'a, ka zo kawai tsuranka, in dai ka gama degree ɗin ka gama ko ka gama HND ɗinka, kana da certificate ɗinka, ka zo kai photocopy, ka kawo original mu aje for safe keeping. Za mu baka naira miliyan 1 ba sai ka bada komai ba, naira miliyan 1.
Daidai. Ba wanda zai iya kwato mana 'yancin mu sai mu da kanmu. Ba wanda ya san darajar ka sai kai kanka. Akwai wasu abubuwa da magabatanmu na farko suka rike da Allah ya ɗaukaka su zuwa wani wuri. Ba wai addini ba ne, ba wai kabila ba ne, ba wai sun fito gidan wani ba ne. A'a, duk in kuka koma kuka duba asalinsu, za ku samu mutane ne wanda suka rike wasu abubuwa saɓanin abubuwan da mu muke rikewa. Ina tunani kila ina da wani mai gida ne, duk ba su bane. Sun rike gaskiya ne da amana da hazaka da duk abin da ke tunani na alkhairi, kyawawan ɗabi'u. Mutane ne masu ƙanƙan da kai. To dole sai mun ƙoƙarin mai da irin wa'annan ɗabi'u a cikinmu.
So, the reason we came here today is so that your talent, your skills, and your product can have a voice through the Arewa Consultative Forum Youth Congress. Your product and yourself must have a voice.
Ana so kuma ku sani wai abin da ya sa muka zo wannan taron don a san sana'arka ya samu kuma an san da shi. Ya zama a cikin ƙasar Najeriya nan an san da zaman ka, an san da irin aikin hannunka, kuma mutane su sani, kuma ka samu goyon baya isasshe don ka samu sana'ar ka nan ta ci gaba.
Tashar Arewa 24 ta samu damar ganawa da wasu da suka halarci taron.
Ina aikin yin tukwane ne kamar da kuka gani. Kuma ina zaune ne a Maraban Jos. Well, magana ta gaskiya, na ƙaru sosai zuwa na shirin nan, don farko ban ma san ana shirin ba. Jiya ina zaune da daddare na buɗe rediyo, sai na ji ana fira da shi shugaban matasa na Arewa. To sai na yi tunanin, to bari ni ma in zo, tunda abu ne na ci gaban Arewa, kuma ni ma ina da burin taimaka ma matasa, ilimin da nake da shi ni ma in koya musu saboda halin rayuwa, kar na tafi da shi ban koya ma wasu ba. To kuma Allah cikin ikonsa na zo, kuma alhamdulillahi, kamar da kuka gani, kayana sun samu karbuwa, kuma an yaba, kuma an saya. Taimaka matasa abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wuya wani lokaci, saboda yawancin matasa sun riga sun saba halin da suka tsinci kansu a wancan lokacin. So da haka wannan irin shirin ko taro da ake yi shine kaɗai zai taimaka a samu wanda za su yi motivating a su ƙarfafa ma matasa gwiwa A tallafa musu ko da kuɗi ko da kayan aiki, a tabbatar da an samu wanda suke da niyyar yin, a taimaka musu. Kuma kamar irin wannan taron gaskiya yana da kyau, don matasa yawanci kamar mu a nan arewacin ba kasafai ake samu ana tara matasa irin wannan ana ba su ƙarfin gwiwa ba. Wani matashi yana ganin to gashi yana da ilimin da zai ƙirƙira ba, amma shigan cikin mutane shine matsala. To amma alhamdulillah, in za a samu haka ɗin kuma gwamnatoci su shigo, kuma kamar gwamnatocin baya wasu sun yi ƙoƙari, wasu kuma gaskiya abin sai a hankali. To amma muna fatan cewar in dai ana son Arewa ta ci gaba, to dole ne a ba matasa fifiko, a taimaka musu, su kuma matasa su taimaka ma kansu tsakani da Allah. Don ba zai yi mutum ya zauna kawai yana tunanin wani ya ɗebo ya kawo mai ba, wani a'a. In aka baka, to ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Shi ne kawai hanyar da zai sa mu samu ci gaba a Arewa. Don zama da matasa muke a Arewa, gaskiya abin ba daɗi. Gaskiya muna fata gwamnatocinmu da manyan masu kuɗinmu, sarakuna su shigo ciki a taimaka wa matasa, a fidda matasa daga cikin wannan halin da ake ciki.
Alfanun da muka samu, don ba ni kaɗai ba, mutane dubbai da suka zo wajen nan, an samu alfanuwa da yawa. Kamar a misali irina, ina da tunanin maybe ya za a ce a rana zan iya koya ma ko da a ce mutum 30 ne ko 20 sana'an da nake yi. To amma kaga zuwa wajen nan ya ƙara ɗaura ni akan layi, ga yanda ake bi, matakai da ake bi, ga matakai da ake bi, ga yanda ake yi wajen hawa kan layi. Na ƙara haɗuwa da wasu mentors, wasu na same su, na ɗan musu wasu tambayoyi, kuma amsoshi da suka bani na gamsu da shi. Ko ba haka ba, wannan ya nuna suna da kishin mu matasa masu tasowa a nan Arewa. Mu ma zuwan mu kaga ya amfanar da mu da cewa mu sa wannan a zuciyarmu cewa mu ma akwai aikin nan a kanmu. Nan da wasu shekaru, shekara 5 zuwa shekara 10, muna expecting mu yi abin da ya fi nasu, saboda da a ce ba su ɗaura mu akan layin ba, da ba za mu samu wannan amfanuwan ba.
Zuwa na wannan taro, wannan abu mu mun samu sanarwa ne tun a rediyo da talloli da aka yi, muka samu sanarwa, muka ga abu ne kuma wanda ya daidai da layin da mu muke, ya sa muka hallaro wannan taro. Kaman one of abin da muka benefiting shine Bank of Agric ɗin nan. Mun zauna da manajojinsu, mun yi maganganu. Dama wannan ƙungiyar namu mun yi running ɗinta kusan for one year. Muna ƙera takalma, jakukkuna, belt da sauransu. Mun yi running wannan association ɗin namu for more than one year kenan. Har ya kai yanzu mun samu ci gaba, mun buɗe namu office ɗin. Dama muna neman hanyoyin da za mu samu tallafi da za mu ga cewa muna gudanar da al'amuran kasuwanci na wannan ƙungiya namu. To zuwan mu wannan taro ya ba mu haske, inda muka gana da mutane na Bank of Agric. Mun je mu tattauna da su, sun nuna mana hanyoyin da za mu iya neman loan domin samun ci gaba da wannan ƙungiya namu. Mun zauna da shi, ya sanar da mu in ma kai graduate ne, ga ta hanyar da za a baka loan. In kuna da ƙungiyoyi ne, ga ta yadda za ku je ku nemi loan domin business su ƙaru. Kuma kamar wannan gwamnatin da ta taho, gwamnati ce da take neman ta taimaki al'umma a grassroots. Wato in na ce grassroots, ina nufin mutane a daga one level da sauransu. Gwamnati ce ta al'umma da take da kishin mutanen Arewa, domin yanayin insurgent, rashin tsaro da wasu abubuwa a Arewa sun mai da mu baya da yawa. In ka kalli kudanci, ka kalli Arewa, za ga cewa an ban mu a baya. Muna da gap, kamar gap ɗin sama da ƙasa ne, sun mana nisa. Za ga mutum ya tsaya shi kaɗai, za a ga mutum ya tsayi da kafan shi, amma an ka je ka ga abubuwan da yake yi da kuma irin mutanen da yake ba aiki, abin sai baka mamaki. Wanda in ka zo nan Arewa za ga ire-iren wayannan ɗabi'un mu an mana nisa da sauransu. So kamar yadda wannan summit aka yi organizing, wannan summit na wannan Arewa Summit da sauransu, tsakani da Allah yana da kyau. Ni na ji daɗi ba ɗan ƙarami ba, domin da na zo na haɗu da mutane masu sana'o'i daban-daban. Mun yi making interaction, mun samu contact ɗin juna domin hanyoyin da za mu ƙara kawowa mu ma kanmu masu aikin mu ba da namu gudunmuwan yadda za mu ga cewa Arewan nan namu ta samu ci gaba.
Okay, kaga ni ina da passion. ICT has part and parcel of me, saboda wannan abu ne da na building kaina a ciki. Wannan yau komai ya nake tashi shi nake ci, shi nake sha. So ina son in create wani hub, in the sense that ina son ya zama da cewa kaman a samu iri na kamar miliyan 1 a Arewa, ko ma wanda suka fi ni, su je su zama different divisions inda ban da knowledge akan ICT, in jawo hankalinsu, in sa su su ma su shiga. Sannan kuma muna duba yadda za mu yi mu engaging ɗinsu towards wannan. There are three ways. One, muna son mu picking wanda suke da wanda already they have a level playing ground, wanda they are already on the game in the system, but amma ba su samu su yi molding idea ɗinsu ba. Secondly kuma, muna son mu samu wanda suke da interest na ICT din, mu samu su ma mu engage su, mu bari mu jawo su ciki sosai, su ƙara putting up passion ɗinsu, kuma su sani cewa kamar wannan abin da suka shiga ba wani abu ne na losing, abu ne da za a bar duniya zai san su a ciki. So yanzu haka we are running a partnership with Minister of Communication akan yadda za a yi in bringing up hub, Idea Hub a nan. Idea Hub wato Information Development Entrepreneurship Accelerator. Shi wannan hub zai zama kamar center ne na juya mu, kamar yau kai tunanin wani abu, kai tunani ko mafarkin wani abu, ka zo da shi a wajen, za mu molding tunanin nan naka, mu set up, mu realizing ne shi. Ko kuma ka zo ma kana da wani project, innovation da kake da shi a ƙasa da kake son kai, yanzu baka da wani tools da zaka actualize wannan innovation din. Ko kuma a'a, ka zo ma kai you've developed a startup, amma you don't know how to attract the right funding wanda za a samu investment ya zo maka har wannan startup ɗin ke zama blue chip. Because most of this Facebook startup ne, investment ne, funding ne sa ya zama blue chip. WhatsApp startup ne, Viber startup ne. So akwai yaran mu na san kuma matasa Arewa wanda suke da kishi, wanda suka san suka yi wani abu. So muna son mu yi publicity, mu yi create awareness yadda su ma su zo mu jawo su cikin wannan tsarin, su zo su gaya mana menene za su iya yi, a me suka yi, ya za mu yi molding wannan idea din su nasu ya zama startup, startup kuma ya zama blue chip. So wannan wuraren da muke son mu duba kenan. Idea Hub nan muna son mutane because akwai a lot of opportunities a ciki, babu center nan Arewa. So I'm working tirelessly ganin za mu cewa Minister of Communication ya setting up Idea Hub a Arewa. Misali, ko da ma a ce Kaduna, a samu center ɗaya nan, a samu ko center ɗaya a kamar North East, kamar a Gombe, sannan a samu center ɗaya kuma a kamar North Central, kamar a Nasarawa. Ya zama da cewa kamar ya zama center na hub. In kuma muka samu dama idan da muke so, Allah ya sa addu'ar mu, a samu kowane jiha a sashi a setting up wannan center din. Shi ne ake cewa Idea Hub. Gashi nan, kamar shine incubation center ne na developing innovations. Daga nan komai yake farawa. Ba za ka yi kyankyasa ba sai ka je ka zauna a cikin waje inda an baka conducive environment za ka yi tunanin. Conducive environment, za ka samu wanda za su yi mentoring ɗinka, wanda za su yi molding ideas ɗinka, wanda za su yi guiding ɗinka a kai. Because most abin da yaran mu suka rasa shine mentoring da guidance da direction. Yawancin suna yin abubuwa kamar ba direction. So mu kuma da Allah ya ba mu sa'a rayuwa, muka dan samu mentoring, muka samu wannan awareness, muka samu guidance, muka kai inda muka kai yanzu. Muna duba mu kuma, even though ka san shi technology shi wani abu ne da you always have to update yourself. As we are now, things are happening. Ka gane ko? So we are digital natives. Sannan kuma muna son mu san wanda su da digital migrants, mu su mu co-opt su cikin wannan platform din, su zama da cewa kamar mu samu formidable force, mu samu yawa a ce kamar yau Arewa suna da wani strong backbone. Shi yasa na coming up da wannan abu da ake ce ma Arewa Smart Techies. Su ne wayannan daga cikin wani a cikin wannan taron na identify su, Arewa Smart Techies. Muna son mu zama cewa kamar mu create wani community wanda za mu zo mu encouraging ɗinsu, wanda suke da ra'ayin cikin computer na, wanda suke cikin ra'ayin cikin shiga IT nan, mu encouraging ɗinsu, mu buɗe musu mind ɗinsu towards abubuwa, mu buɗe musu idonsu towards abubuwan da ba sani ba. Because mu mun yi tafiya, mun je mun gani. I've been to Silicon Valley, I've been to CES wanda ake a Las Vegas. I remember 4 years kenan na zuwa. I've been to GITEX wanda ake a Gulf, wanda duk duniya ake taruwa da ake na ICT. Duka mu expose ɗinsu. Na samu dama, Allah ya kai mu baɗi, sai mu gani za mu engage su ma su samu ko a enroll ɗinsu, mu samu ko da sponsorship, su ma su samu su je su ƙara ilimi. Because innovation is something that is key, kamar is a gold mine. Duk wanda na gan shi na da wani innovation, I don't want to joke with him. Yawa, su wannan su ne za su iya running future platforms, za mu iya global platforms, they can run it, because ba wani abu ba ne, it's more or less like a sa kai ne. Kuma tunda suka identify kan suka ce su sun tsaya, they are ready to be part of this, I think we will be able to help them and see how we can promote them. Sannan kuma we're looking at how we can be able to have collaboration with government, because we can't do it alone. With government, so that we'll be able to like Give them conducive environment to be able to like su exploring avenues da za su yi abubuwan da za su yi duka. Sai sa muke fatan cewa kamar mu building up ɗinsu towards abubuwan da za su iya yi, sannan mu kuma mu broadening mind ɗinsu towards kowa, mu creating niches ɗinsu. Dukansu ba wai expertise ɗaya ba ne. Yau Allah ya sa ga wata mace ma, I was shocked. Yau 'yar arewa ta ce kamar ita she is a developer, tana using Joomla tools kamar Joomla da WordPress, which is very, very important. She can manage a hub kuma she can be a trainer. So muka samu train the trainers platform, muka training ɗinsu, ina ganin kamar she can be a super icon in the world which the world will reckon with her. Fatan mu kenan. Kuma muna duba cewa kamar yau wannan dama ce Allah ya kawo mu da za mu iya yin wannan abun musu, just like giving back to the society. Yau su ma suka samu, su ma suka coming up to one level, su ma they will give to us. Kasa abin chain ne, step by step, su ma they will train the others and bring them up to the next level. So fatan mu kenan.
Zaman lafiya shine yau ɗin nan akwai wanda suka rasu yau a maganan Boko Haram, ba su ma ciki. Amma wani lokaci in ka ga abin da bai kamata ba, ka ki ka je ka kai kara, in abin ta zo har da kai duk kai ma za ka halaka. Magana shine in dai lalle kana kaunan wannan kasan, kana kaunan arewa, kuma kana kaunan Najeriya, in ka ga abin da ba shi ba, ya kamata ka dinga ba da labari. Akwai mai anguwa, akwai hakimai, akwai sarakai a kowane jam'iyya a cikin arewa. Ya kamata mu matasa mu koya ba da information. In mun ga abin da bai kamata ba, mu kira police ko mu kira hakimi ko mu kira mai anguwa mu faɗa, saboda manyan su sani a sa baki. In ana haka to bai yi ma kai ko barayi ma za su ma daina. Yanzu kana cikin jeji, kaga wani ya wuce a cikin jeji, baka san ko me yake yi ba, ka yi waya, kaga abin zai hana, zai sa a ji a kama mai shi. In aka haka sau ɗaya, sau biyu, sau uku, cewa kowa da kowa ya zama kaman polisi kenan, kaman police, kaga zai sa a samu zaman lafiya a cikin arewa. Muna kuma kira ga gwamnati, dole kuma su zo su haɗa kai da abin da muke yi. Wannan abin mun yi ta ne, in muka ce za mu je mu ce a ba da kuɗi mu yi wannan taron, sai mu jima muna neman kuɗin. Amma mu yau matasa muka haɗa kuɗi muka yi wannan taron. Wannan taron ka ganta yadda aka yi, kuɗi aka kashe sosai, kuma daga wurin mu ya zo, saboda mu muna kishin kasan mu. So muna roƙon gwamnati su zo su ma su ba da gudumawa. Ba kuɗi muke so ba, muna son haɗin kai ne. Mu yanzu ga yara sun zo yau sun kai wajen 5,000, suka ce suna son abu kaza. To ya kamata gwamnati su zo su taimaka saboda yaran nan su samu su fara.
To masu kallon mu, shirin matasa na wannan mako kenan, da fatan an ji daɗin irin abubuwan da muka gabatar a shirin namu na wannan mako. Kuka sake kasancewa da mu a mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin ni Hafsat Usman da na gabatar da kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, muke cewa a huta lafiya.